Allah taimaki mai gari.
Allah ya ja zamanin mai gari.
Babanka ya yi, kakanka ya yi, kai ma ka yi dan ubanka.
Wato ranka daɗe, akwai matsalan da yake faruwa a garin nan. Wai fa kasuwa na fito yanzu na je na samu wai an rufe saboda tsaban neman magana da a takura talaka.
Yawwa, ko mbi'ay min mbiɗa abunda zai she ki kashe. Wate mu ma wai mun ɗauki shanu za mu tafi Ngurore mu je mu sayar. Aka ce mamu babu hanya.
To, na gaya ma musabaha wannan, musabaha wannan, ina miƙa hannu zan yi musabaha. Hen ga miƙo min dungun hannu.
Na jaka be ko soko wai je menene musaka bi abun da yana faruwa cikin garin nan kam?
Kaji banza, musabbabi ake nufi. Wani shegen ciwo ne wai shi wai korokoro bayro shine fa gaba ɗaya sa jama'a aka takura jama'a.
To in dai haka ne, Allah ya baka yawan rai. Tunda wannan cuta an gane ta na 'yan bairo ne, me zai hana a hana 'yan bairo shiga kasuwa? Kaga an huta da samun.
Shikenan, kaga mu ci gaba da shiga.
To, duk ba nan ba, duk ku saurara.
Da.
Ku saurara na ce. Ni ma irin wannan tunani da kuke yi, ni ma da irin shi nake.
Yawwa.
Amma tunda mai girma ciyama, wato Honorable Nasiru Boboji kenan, ya tara kanmu masu unguwanni, ya yi mana faɗakarwa mai gamsarwa akan wannan ciwon, sai muka fahimta. Wato wannan ciwon ba wai corona biro ba, ba kororo biro ba, coronavirus ake faɗa.
Au.
Coronavirus ake faɗa. Sannan duk abin da gwamnati take yi saboda mu ɗin nan take yi, saboda lafiyarmu da iyalanmu. Kai da kake maganan abin nan, shiga kasuwa, in ka shiga kasuwa ka je ka ɗibo wannan cutar ka zo ka banka iyalinka, ka musu adalci?
A ina.
Na ce ka musu adalci?
A ranka daɗe.
Kai da kake maganan za ka fita da shanu an hana ka. In ka je ka ɗibo cutar nan daga wata gari ka zo ka banka iyalinka, ka musu adalci? Eh, kai nace ka musu adalci? Kai da kake maganan an hana musabaha, in kai musabaha da mai wannan cutar ka dawo gida ka kwara wa iyalinka, ka musu adalci? Eh, kai nace ka musu adalci? Ka musu adalci?
Ne.
Saboda haka mu ba wannan gwamnati haɗin kai. Shi wannan Honorable Nasiru Boboji da kuke gani, ba irin taimako da baya akan wannan cutar. Ya siya bokitaye, bokitaye nan da kuka sani, an zuba ruwa ana wanke hannu, saboda yana cikin hanyar da yake hana kamuwa da wannan cutar. Ga abin nan da ake sawa a fuska a rufe fuskan nan, shi ma duk yana ciki. Saboda haka mu ci gaba da ba wa gwamnatin nan haɗin kai.
A to, alhamdulillah, in dai haka ne, Abdul Muhammad Nasiru Bobboji, ciyaman na Jalingo Local Government, mun gode maka. Allah Ubangiji ya kara maka abin da kake buƙata a duniya, da robobi da ka ba mu wanke hannu saboda guje ma wayannan cututtukan. Alhamdulillah.
A rufe kasuwan nan na wata 4.
A'a yaro.